Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Za mu ba da dama a yi tambaya guda uku kaɗai, amma akan darasi. Akwai wanda yake da shi akan darasin da muka yi na? To kai ɗaya, kai ɗaya, na baya ɗaya. Na ina jin ka.
Malam, tambaya na shine cewa tunda a cikin babin nan shi musulunci na magana akan alƙali alƙali ne. So lauya yana da daman da zai shigo fagen harkar alƙali kenan a matsayin alƙali a matsayin na lauya.
Yana da shi, za mu zo mu karanta babinsa a awanul qadi, ma'aikatan kotu, ma'aikatan da suke yin aiki masu taimaka ma alkali, magana akan lauya da magana akan rajistara da magana akan masinja da ɗan sanda, prosecutor da waye duka. Wannan duk zaka zo ka ji shi insha Allah. Na alaikum salam.
Tambaya na shine kamar yadda aka ce idan mahaifin ya rasu ya bar bayi guda biyu da 'ya'ya guda biyu. Kamar yadda aka ce wannan ya ce ya ƴanta wannan, za a raba musu gadon na bayin. Ya za a yi sai da su za a yi a raba kuɗin ko ya za a yi a raba? Wannan yana da a cire ɗaya bisa uku a ciki, wannan cire, ya za a yi a raba?
Wai yana tambaya cewa idan aka zo raba waɗannan bayi da aka ce kana da 1/3, ya za a yi da su? Za a yayyanka su gunduwa gunduwa ne ko kuma za a sai da su ne? Baka na lokaci da muka yi karatun babin rabon gado ko? Eh? Kana nan? Yawwa, to ya ake raba gida? A yanda muka faɗa, gida ɗin nan ga ɗaki ɗaya kuma an haɗa kuku biyu a kai, ya za a yi? Za a ja alli ne a zana a ce ga iya naka nan? Kuɗi ake masa ai, dukan su abin da ake kiran kuɗi za a yi musu, ba dole ba ne sai an ba da kuɗin. In aka yi musu kuɗi aka ce kai kana da kashi kaza cikin wannan, kai kana da ku kuka sayan da za ku yi. In kuna so sai a sayar ku raba kuɗi, in kuna so ku ci gaba da riƙe shi a matsayin naku, in ya je aiki ya riƙa kawo muku, ya riƙa kawo muku balance, ba naku ba ne? A gani idan kai kana da 1/3, ɗaya yana da 2/3, ka fahimta? In ya je aikin ₦30,000, kai kana da nawa? Kai mai 1/3 kana da nawa? 10,000. Mai 2/3 yana da nawa? Shi ne abu mai sauƙi ne. Na.
Za ka yi magana a kan duka amfani da ka kawo na babin da aka ce idan mutum ya zo za a ba za a cire ɗaya bisa uku sau biyu a cikin bawa ɗaya, ko za a cire ɗaya bisa uku a bayi daban-daban. Sai ta ga mutum me yasa kawai ba za a haɗa dukiyar ba a cire ɗaya bisa uku, misali lokaci guda kawai ba sai an wani karkasa ba? Tambaya ta biyu kuma maganar bayyana da ka kawo cewa idan mutum akwai riga a jikina ya ce na sayi bayan riga a jikina ne, zai kawo shaida na cewa daidai da cewa rigar mama ne. Idan bai kawo shaida ba za a sake dawowa kan mai rai. Ni na ɗauka an bai kawo shaida ba kawai shi ne rigar a jikina, shi kenan kaya ya ƙare, ko kuma dole sai ya zo.
A'a, to ya yi kyau, bari mu fara da wannan da kake magana akan idan mutum ya zo ya ce abu kaza nasa ne kuma abun a jikinka yake, sai ya zo bai kawo hujja ba, kai so kake kawai a barka ka tafi, ko ba ka ba? Kuma bai kawo hujja ba. Shine sai nake ce idan babu kamshin gaskiya kwata-kwata, me ya kawo cewa rigar ta sace? Yanzu kawai yadda kake nan zan kai ka kotu in ce rigar jikinka ta wace in ba a ƙone ba? Ai kotu tana da hankali, ta san bayan da za ka yi ka sha wahala ka zo ka bi wannan layin, ka zo kawai ka ce rigar jikin wane taka ce, har kawai a ce ƙarya ne. To wannan ɗan shakkar da aka ji shi yasa kai bara barka ka tafi ba, ai ka shiga, ai kana hannu. To haka me zai fitar da kai shine ka rantse cewa taka ce, in ba ka ka cire rigar nan za ka yi a nan. Ka fahimta? Sannan tambayar ka ta biyu akan maganan bayi, ka ce me yasa ba za a maida sulusin a jikin mutum ɗaya ba ko?
Ko kuma dai dukan su a cire su gaskiya cikin dukan su a cire su a gama.
Hato ya za a yi a gama alhali yanzu da aka zo ga bayi nan guda biyu, sai ka ce kai ka yarda an yanta wannan, baka yarda an yanta wannan ba, wanne ne naka a ciki wannan? To ya za a yi a baka a ciki wanda baka ma yarda naka ba ne? Ka fahimta? Ka zo ka ce baba ya yanta wannan, baba bai yanta wannan ba, to sai mu baka a cikin wanda kace ya yanta? Inda ba ko ɗaya sauran wannan ne ka ya baka da kokobo. Don haka saboda akwai wancan ne ma yasa aka ce kana da case. Don haka a ciki za a baka, ba inda za a baka abin da baka yarda ba. In ka ce ka yarda baba ya yanta, sai shari'a ta ce to ba za a yanta shi gaba ɗaya ba, sai dai a ɗauki sulusi wanda ka yarda. Sai aka ɗauki sulusi, wancan ma ya ɗauki sulusi, saura nawa?
Sauran sulusi ɗaya, ai salatatu aslas ko? To saboda haka guda ɗayan nan a ciki za ku raba, haka za a yi sannan a dawo kan wannan a jiya kes ɗin yake. Amma ba a baka abin da baka abin da za mu zo mu je a cikin karatu na gaba cewa ita kotu ko da ta san kana da gaskiya a waje, ba za ta zo ta yi la'akari da cewa kana da gaskiya sai ta baka ba. Na farko sai abin da ka nema, kuma sai abin da kake da haƙƙi ko ka nema. Duk abin da kake da haƙƙi in baka nema ba, kotu ba za ta baka ba. Sannan duk abin da ka nema, ko da kotu ta san naka ne, ba za ta baka ba sai in ka kawo hujja kai. Ba ruwan kotu da cewa ta sani. Ka fahimta? Yawwa, yanzu ka kai ƙara ka ce ɗana naka ne, kuma a gaban malam shi tunai ka kai ƙaran, shi ya zai yadda aka yi komi da komi, amma ba ruwansa ba. Zai zo ya ce kawai haka zai sa Google ɗinsa ya toshe, ya ce shi bai san ni ba kawai. Ka kawo hujja kawai, in ban kawo hujja ba haka za a canja. Ka fahimta? To, a mun gama da kai ne ko? To.
Malam, kamar a ce mutum ne zai aure da ɗansa, sai ya sayi gida, sai ya ba ma ɗan ya zauna.
Ta.
To a gaban gidan akwai irin ɗaki da ake wanda ƙofarsa na waje haka. To da aka yi ɗakin, sai mutanen anguwa, akwai wani malami da ke koyar da mutanen anguwan haka, sai suka roƙa a bashi wannan ɗakin saboda ya dinga zama, tunda shi bai da wuri, ba ɗan gari ba ne. To da ya zauna, sai daga baya sai ya zo gidansa a Jamus, sai ya tashi. Da ya tashi, sai aka zo daga baya ma sai hauka ya zo ya rasu. To bayan baban da ya saya ma ɗan gidan shi ma ya rasu. Sai maƙwabtan mutanen gidan suka ce ai gidan na wannan mutumin ne, tunda wai baban ya ba shi gidan wajen kyauta ne. Sai shi Wancan mutumin malamin.
Mawa mashi wancan malamin?
Sai shi kuma ɗan da aka saya masa gidan sai ce shi babansa bai masa wannan magana ba. Don haka gida duka waje nasa ne. Sai aka je ga kotu, aka ce har aka je Court of Appeal. Sai kotu da aka yi ce shi mai ƙara ya rantse, sai ce ba zai rantse ba. Shi kuma sai ɗa sai ce shi zai, sai aka ce rantse, sai ce zai rantse. Da ya dawo gida sai masa ce ba ta yarda da ya rantse akan ƙasa ba. Sai ya sanar ma kotu cewa mahaifiyarsa tana shi rantsuwa, shi ba zai rantse ba. Sai kotu ta karɓi gurin, sai ya zama na duka bayi wajensa, bayi wajen wanda ya tsaya a tsakiya. To daga baya, bayan shi mai gidan, shi ma mai gidan kenan wanda aka siya masa, ya rasu. Sai yanzu suka buƙata cewa za su gina gidan saboda kan hanya ne, ƙofar gida kenan. In ana da wani matsala na rikici haka, akan shiga gidan a ɗaga musu haka sauran 2015 kenan. Sai aka yi suka roƙa babban wancan gidan, shi ma ya rasu. Yayansa sun gada dai abin da ya zama na tafiyar da ya yawa, jikoki ne da su. Sai suka roƙi babba a gida. To yanzu wannan gidan tun daga matsalar da muke ciki, za mu yi gini, mu sa ƙofa saboda dalili ga irin matsalar da muke fuskanta na shigowa da gini. Sai suka yi gini.
Me tambaya?
Da aka yi yanzu matsala shine ginin da aka yi yanzu ya yi daidai ko kuma menene hukuncin da yanzu kotu da ya fuskanta gaba?
Ai ba a zuwa a filin majalisi kawai a baka labari a ce kotu ta yi daidai ko ba ta yi.
Ni ne ya faru da ni, malam.
Kotu ta wuce haka ai Alhaji. Ai ba ma haka ai. Ba zan ce maka kotu, duk abin da kotu ta yi kawai shikenan mun sallama, in dai kotu aka je.
Amma yanzu da iya kai ƙara
Amma yanzu ina zuwa, shari'ar musulunci ne ko kuma shari'ar?
kotu a
A'a, ina tambayar ka, court of opinion akwai shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci, shari'ar da karkar da sunan shari'ar musulunci aka je ko ba da shari'ar musulunci ba?
Gaskiya an ban labarin tun yanzu ya kai shekara 20 da wani abu.
Aha.
Saboda mahaifina ne abin ya faru.
Bari dai ka ji.
Ban san ya
Kawai dai tunda ba dama mai yawa ba shari'ar musulunci ba ne. Case ɗin abin da ya shafi land matters galibi wanda har zai je high court, je court of appeal, ba na shari'ar musulunci ba ne. Saboda haka kama yi tunanin mu muna karatu akan shari'ar musulunci ka kawo wani shari'ar shirme, kaga wannan ai bai shafe mu ba. Wannan duk shirme ne. Saboda haka tsarin, saboda wannan karatun da muke faɗa a nan, ai ba za ka iya gane gaskiyarsa ko rashin gaskiyarsa ba sai a kotun musulunci. Ka fahimta ko? Yawwa. Eh, akwai wani mai wata tambaya? A'a, mun gama ai da tambaya ka Alhaji, amma kai ina jin kunyan ka, bismillah.
Malam, dama tambaya ta shine kamar misali wani ya zo yake neman ka bashi jari.
Eh.
Ka zo bashi jarin nan, sai kuka yi takarda tsakaninka da shi.
Ta.
Ka bashi kuɗi kaza. Zai je ya juya wannan kuɗi, duk abin da ya samu, abin da kuka daidaita za ku raba daidai. To amma da kuka zo rufe takarda, kai sai ka sa ɗanka a matsayin shaida.
Ta. Ta.
Shi ma sai ya sa ƙaninsa ko ɗansa. Amma duka waɗannan shaidu ba sa nan. Sai Da aka kuna cikin tafiya, sai abu sai ya zo ya gagara. Kuɗi jari sai ya zo ya karye, sai ka ce sai kai baka yadda ba sai ya biya ka. Sai ya kai ku ga kotu. Kotu sai ta kira shaidu. Wannan daga cikin shaidar ka kai ɗan naka. Sai ya ce gaskiya babana bana nan ya bayi wannan mutumin. Amma bayan ya bani, ya bashi kuɗi, ya zo ya gaya mu. Shi ma ɗansa ko ƙaninsa da ya zama masa shaida. Ya ce eh lalle ba ma nan duka aka yi takarda. Amma duka shi ma ya sa ni shaida a maimakon ɓangarensa. To malam, a nan yaya za a bi wannan abu a shari'a, a matsayin shari'a ta musulunci?
Ina ce an riga an gama shari'a yanzu a kotu. Alhaji, kai ma naka iri na wancan ne. In dai an riga an gama, an riga an gama, sai abin da kotu ta ce. Amma dai a tsari na musulunci akwai abubuwa da yawa a cikin wannan abin da ka faɗa wanda kurakurai ne. Idan za ka sa shaida, kana iya sa kowa, amma kotu ba za ta karɓi ɗanka a matsayin shaida ba, ba za ta karɓi matarka a matsayin shaida ba, don ba yanda za a yi zo su faɗi ba daidai ba a kanka, akwai tuhuma a kansu. Kuma ba yanda za a yi su gane wane ne da gaskiya kuma su bar shi, su bar babansu su nuna shi, ko ta bar mijinta ta nuna shi. Don haka wannan ba a karɓan su. Idan mutum ya zo da shaida ɗansa, a shari'a musulunci za a ɗauka bai zo da shaida ba ne. Don haka sai koma irin karatun da muka yi nan cewa in ba shaida ya za a yi, sai koma cikin karatu, sai zama ba shaida. Sannan kuma tun na biyu kuma kuskuren da aka yi cikin abin da ka faɗa shine na baka jari naira 500,000, ka je ka juya kana ka mana riba. Kana fahimta? Kai kanka ka ce na baka jari, sai koma cikin babin mudaraba da muka karanta, ba cikin babul qardi ba, babin bashi ba. Ai ba bashi na baka ba. Don haka a cikin babin mudaraba in na baka, in jari ya karye, wa ya karye? An yi na karye ni da na baka, da kai da ni duka muka karye. Don haka batun mutum ya baka jari, wai jari ya karye ya dawo yana maka, wannan duk maganar banza ne. Ai jari yana karyewa kai ma ka karye. Idan kana so ka ba wa mutum bashi, ka ce ga bashin naira 500,000, to nan ne shine zaka zo ka ce biya ka. Nan kuma in ya zo baka 500,000 ɗinka cas zai baka, in ya ƙara maka ko kwabo, ka ce ya ƙara maka ko kwabo, ya zama riba. In kana son riba, to kai ma ka shiga cikin haɗari, ka ce ka je, in Allah ya sa an samu mu samu riba, in ya faɗi mun faɗi. Ku gane ka'idar musulunci, duk inda zaka ci riba to sai ka yarda da cewa zaka ɗauki faɗuwa. Duk inda baka yarda da faɗuwa ba, an yarda, amma fa ba riba. So da ba za ka zo ka sa ni a kwana, ka bani kuɗi ka ce in je in yi wahala, in je in nemo mana riba, kuma daga baya ba a samu riban ba ka ce ni in biya. Ai wannan cutar ta yi yawa. In kana so haka ka ban bashi. In ko ka ban bashi ka ce dole sai na biya ka ko an yi asara, to kar kuma ka tuna da cewa za ka samu riba. Ni kuma ko kuɗin gobara ta gobara yi sai na nemo maka kuɗin ka. Shi yasa in ka san ba riba, ba riba, a in ka san ba ɗaukar asara to ba riba. Kuna fahimta? In kuma akwai ɗaukar asara to akwai riba. Algurmu bil gurmi wal gurmu bil gurmi. Ku riƙe wannan, kar ku rinƙa manta karatun baya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.